Littafin Takari Takari kashi na 9. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato kashi na 8. To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun kwana ne daidai inda yake bayani ba tare da ya kalli inda nake ba, ya ce wa Rukayya ta tada ni zaune, ta kai ni bayi, ta gyara mini jikina, ta kuma koya mini yadda ake yi idan mace tana period. To wannan takaitacce kenan, saboda ya fahimci ban san komai ba a game da al'adan da na fara yi. To za mu ci gaba da labarinmu mai taken Takari kashi na 9. Kun ji dai na 8 kam, to mu je zuwa. Bai tsaya ba, shi ma ya fice daga ɗakin ɗin inda na juya ya take mini bayanin komai, ta koya mini yadda za a yi. Hakan na kasance nema. Hakan dai nake tunanin lokacin da suke yi ina kallon su, sai in ce kawai suna sakaci da ibada ne. To yau ne ma gashi sakaci da ibadan ya same ni. Kunya ne ya kama ni sosai da sosai, domin yanzu kowa yana min kallon na san wani abu kenan. Ban san lokacin da hawaye masu zafi suka zubo min a fuskata ba. Na tuno da innata da ƴan uwana a wannan lokacin. A zuciyata na ce idan Allah ya yi komawa ta gida, inna sai ta yi tunanin wani abu, tabbas za ta zarge ni da mugun abu wadda ba daidai ba. Wadda na san cewa ina iya ƙoƙari wajen kula da mutuncina kamar yadda inna take gaya min in kula da mutuncina lokacin da zan bar gida. A cikin tunanin ne na je bayi na yi duk yadda ta koya min na dawo. Muryar Rukayya na ji tana cewa, ki ci abinci Fadima, za a baki magani ki sha. Daga haka kuka nake, ta ci gaba da rarrashi na, tana min bayani, tana kwantar min da hankali. Duk macen da lokacin ta yayi sai ta yi, muddin bata yi ba to bata da lafiya ne. A haka ta kwantar min da hankali, na daina wannan abu, na saki jiki na ci abinci. Daga wannan lokaci ban ƙara yadda mun haɗa ido da Sharif ɗinmu ba, wato Ahmad, don wani irin nauyi da kunyan shi da nake ji, saboda ya san laluran da nake ciki. Abin da ban sani ba shine ashe babu wanda ya sani ko babu wanda ya san me ya same ni a gidan, don ya san cewa wannan wani irin sirri ne mai nauyi, babu abin da kowa ba abin da kowa ne zai sani ba. Da ya koma gida ce musu yayi zaƙi da na sha ne ya mini yawa ya jawo min ciwon ciki. Hajiya tsohuwa ta nuna Mairo da ido ta ce, wannan ja'irar yarinyan ce ta sa su shan zaƙi jiya. Sai da na musu magana akan kada su sha zaƙi da yawa, amma ta saka su shan wani tarin alawan da suka sayo, amma ba su ji ba sai da suka sha abinsu. Yanzu ga shi kin jawo yarinya wahala saboda ke kin saba da shan shi tun a gida. Mairo tashi tashi ta shige ɗaki tana magana a ciki ciki. Hajiya ta ce, to ja'ira, ki fito waje mana ki faɗa in kin isa. Hajiya mama da takaici ya cika mata zuciyanta, ko magana bata samu yi ba, domin dama bata so a zo da Hajiya tsohuwa wannan tafiya ba, ta so ne su zo su kaɗai, ita da Alhaji da 'yan matan da ta riko kawai. Hajiya tsohuwa ta zo ta tuɓure akan dole sai ta zo ta ga ɗan lelenta Ahmad, kuma duk da ta fahimci nufin Hajiya wai don kada su zo su cinye ma ɗanta kuɗi ne kawai, tun da an ƙi bari maman shi ta zo da 'yan uwan shi, shine kullum ƙorafin Hajiya tsohuwa. Na samu sauƙi sosai, don haka idan ka ganni ba za ka ce na yi rashin lafiya ba, saboda duk yanda ake kula da mutum na samu kulawa daga waɗannan mutanen kirki masu arziki da sanin ya kamata. Sun maida ni tamkar 'yar uwansu ta jini. Ashe bil ɗin da kamfanin Sharifuddin da muke aiki ne za su biya duk kuɗin da aka caje ni a asibitin ɗin. Allah sarki. Lokacin da za a sallame ni yayi, aka sallame ni na dawo gida. Hatta Alhaji Lawan Zanna ya yi farin ciki da dawowa na, saboda ya nuna mana farin cikin shi a fili ba kaɗan ba. Hajiya tsohuwa ta min faɗa cewa in kula da lafiyan jikina, na daina shan zaƙi tun da gashi saboda zaƙin da na sha yayi yawa ne har ya kai ni ga ciwon ciki kamar zan rasa raina. A zuciyarmu ne da Ruƙayya muka fahimci cewa ashe dai Sharif bai faɗa musu abin da ya same ni ba har na yi ciwo, wato ya ɓoye min sirrina. Gefen da yake na kalla, na yi sa'a mun haɗa ido da shi cikin kunya da alamar ko in kula a gare shi. Kowannenmu ya kau da kanshi ga ɗan uwan shi. Washe gari da safe jinin ya tsaya mini, ban ga komai ba tun a daren jiyan har zuwa safiyan yau. Nan na samu Ruƙayya a kicin tana aiki na abin karyawa, na faɗa mata, murmushi ta yi, ta fahimci hakan. Kwana 3 kenan zaki dinga yi Fadima, ai kuwa kin yi sa'a. Ta mini bayani yadda za a yi na tsarkake kaina bayan na gama jini. Mun shirya komai da duk abin da ya kamata, an yi fakin na kayan mu, za mu koma Maka zuwa maraicen yau insha Allah.
Dama rashin lafiyar da na yi ne yasa suka kai wannan lokaci ba su koma ba. Hajiya tsohuwa ta ce min sai na kai ta ta yi ziyara na bankwana a Rauda. Cikin shirinmu ne da ita muka fito domin mu samu motar da za ta kai mu masallaci. Kofar gida muka haɗu da Ahmad wato Sharif, baban shi Alhaji Lawal da Hajiya Mama. Ido suka bi mu da shi da alamar tambayar ina za mu a fiskan su, tun da sun san cewa yau za su wuce. Hajiya ne ta faɗa musu zan kai ta ziyara ne kafin mu tafi, tana so ta yi ziyarar bankwana a Rauda. Mugun kallo Sharif ya yi mini, sai da na tsargu da wannan kallo. Kayan da ke hannun shi ya miko mini alamar na kai cikin gida. Lokacin da na zo an san kayan ne ya sassauta muryar shi yake ce mini cikin Larabci, ni da bani da tsarki yin shiga masallaci ne zan bi Hajiya zuwa masallaci. Ji ne kamar an ɗauke wuta saboda kunya. A kunyace idona na ƙasa na ce mai na yi tsarki insha Allahu, don har na yi sallan asuba ma. Cikin rashin yadda da zance na yasa ya shige ciki domin ya tambayi Ruƙayya. Cikin nutsuwa da wadatar ruhi ya tabbata, cikakkiyar nutsuwa da wadatar ruhi ya tabbata ga mutumin da tunanin laifukansa ya hana shi hangen laifin wani. Rayuwa kenan fa, tabbas hakan take. To alhamdulillah, Allah ya dawo da mu Makka lafiya. Sai dai tafiyan maraice ne muka yi, sai cikin dare muka iso, lokacin kuwa duhu ya yi sosai. Tafiyan mu na maraice ne, ba gudu kuma ake ba, tafiya ce a hankali. Saboda haka a gidan Sharif ɗin muka sauka da muka iso, dole a nan za mu kwana da su. Ban so haka ba, na so a ce mun tafi gida ko don na ga hajiyarmu wacce na bari ba lafiya. Ɗakin Hajiya tsohuwa muka kwana yadda ta buƙata, tsohuwa mai albarka da sanin darajar ɗan adam. Mun samu gidan Sharif ɗin nan daidai, ba laifi, ko ina a gyare tsaf. Duk da dai mun yi tafiyan kwana 2, amma yadda aka bari waɗanda aka bari gadin gidan sun yi ƙoƙari sosai, komai neat muka same shi kamar da mutane a cikin shi. Hakan kuwa duk da haka ba mu sha wahala ba gurin ƙara gyara gidan da muka iso. Saura kwana 3 bikin wai baƙinmu su koma gida Najeriya. Shiri kawai suke ta yi, kowa na fakin ɗin kayan shi. Tunda muka taso na so mu je gida a wannan lokaci, domin in muka shigo garin Makka sai in ji ina son mu je gida, saboda hankalina na gun hajiyanmu. Hakan bai samu ba don shirin tafiyan da ake ta yi na baƙinmu, wadda a gaskiya ba na son rabuwa da su, musamman Hajiya tsohuwa. Ga Jamila da Mairo mun saba sosai. Na kai su shago na Top 10 inda suka kawo suka siyo kaya latest latest one masu kyau. A haka dai na daure na raka su shagon Top 10 ɗin nan da ke kan hanyar Sharmansir, inda na so a ce na tafi gida tun da safe. Muna shiga shagon na ga duk sun ruɗe, sun ma rasa kayan da za su zaɓa a ciki. Magana na yi musu da masu kula da shagon, na ce ya nuna musu inda za su zaɓi kaya na ƙwarai. Sun yi sayayya sosai a wannan gurin. Kuɗin da tsohuwa ta bani ne na ƙara mata kaya, na siyo mata abubuwa masu kyau da ma'ana. Sai dai kusan duk kayayyakin na 'ya'ya mata ne ita ma, sai kuma jallabiya na maza masu kyau da na siyo mata, inda muka kwaso kaya niki-niki muka dawo gida da shi. Lokacin da muka dawo, duk yanda na so na bar gidan kan dare yayi, hakan bai samu ba, dan Hajiya tsohuwa cewa ta yi sai na kai ta ta yi ɗawafi na bankwana a Ƙaba. Da daddare muka dawo gida. Hakan ya sa na biyo hanya ne kaɗai, saboda Ruƙayya ta ce ba za ta tafi cikin dare ba, kada 'yan bagaladi su kama ta. Mutane jefi-jefi a unguwarmu, duk da mutane sun fara shigewa gida saboda dare da ya soma, hakan bai hana wasu maƙwabtanmu gane ni ba. Maƙwabciyarmu ne ana ce mata Lami. Lami ce ta fara gane ni, ta ce mini, "Fadima?" Na ce, "Iye." "Yo, an ce mun kun gudu kun bar Hajiya." Ban amsa mata ba, na wuce cikin gidanmu kai tsaye. Su kai na suna nan tamkar za su cinye ni, sai Yumma da ke wanki a gefen famfo suka bi ni da ido suna mamakin inda na fito a wannan dare. Kusan sati kenan ana cigiyar mu a gari, domin duk inda aka san 'yan takari suke sai da aka ba da cigiyar mu, saboda suna zato mun gudu mun bar Hajiya ne, wadda yin hakan yana jawo takari irin mu ƙanana ya jawo mana matsala. Domin kuwa da mutum ya gudu ya bar uban gidan shi, gara 'yan bagaladi su kama ka. Ana cikin kururuwar mu mun gudu ne ni da Rukayya, sai gashi na dawo gida hankali kwance abina, babu alamar tashin hankali a tare da ni. Ban tsaya ta kansu ba, na nufi wurin Hajiya inda take kai tsaye. A kwance take cikin mugun yanayi wanda ko kai waye dole sai ta baka tausayi. Ban ma tsaya Wani abu ba inda take. A firgice na je inda take kwance, na rungume ta ina kuka tare da cewa, "Me ya same ki, Hajiya, haka kika zama lokaci guda?" Ina mai ɗaga muryata cikin kuka nake magana. An rasa wadda zai kai ta asibiti sai dan a rasa wadda zai kai ki asibiti, duk yawan sunan sai a barki haka. Yumma ce ta faɗo ɗakin take cewa, "Fadima, na so na siyo mata ƙwayoyi ta shafa, amma dai abin yaƙi, na bata abinci kuma." Yumma ko bata faɗi ba ko dama na san cewa ita kaɗai ce za ta iya kula da Hajiya daga cikinsu. Ɗan sauran yanayin nan sai a hankali. Sauran ba su ganinta da daraja ko kaɗan a idonsu saboda sun girma kuma idonsu ya buɗe. A nasu wautan suna ganin cewa wai hakan da suke ma Hajiya shine daidai saboda ita ce ta fara cutar da su tun a Najeriya. Sun kasa yadda da ƙaddara cewa Allah ya riga ya nufe sai sun zo nan. Mun yi wannan bautar ko da da ƙafa ne sai mun zo ƙasar Saudiya mun yi takari takari. Hakan na cikin destiny ɗinmu ne. Na juya wurin Yumma inda na ce ta ci abinci ne, ta ce mini tun da rana bata ƙara cin wani abu ba. Dama kuɗin da Alhaji Lawal Zanna ya ba mu a Madina yana nan, mun yi sayayya. Yana jikina, don haka na fito da su. Na je wani shagon da ke kusa da mu na sai da kayan gasawa irin na ci da sha. Na ɗan siyo mata abubuwan da na san za ta iya ci. A daren nan na gyara ta tsaf tare da taimakon Yumma, domin sauran ko kallo ba mu ishe su ba. Na ba ta abinci ta sha da magani inda Yumma ta siyo mata. Tana kwance gefen kafarta. Na ɗan zauna ina ko gyara mata ko ina. Ta yi ƙoƙarin buɗe idonta inda na sa kuɗin nan don in ƙidaya su. Kuɗin wanda ke cikin jikina za su ishe mu zuwa asibiti gobe. Yumma tana gefe tana cin sauran abincin da Hajiya ta rage. Muryar Hajiya na ji ƙasa ƙasa tana cewa, "Ina muka je kwana biyu ba mu gida ni da Ruƙayya? Ina Ruƙayyan take?" Ban ɓoye mata komai ba, na ce mata Madina muka je ziyara tare da iyalan Sharif ɗinmu da suka zo daga Najeriya. Shiru ta tun da maganar da na faɗa mata, dama dole ne. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, sai dai ajiyar zuciya da take yi. A hankali ta gyara kwanciyarta. Tun da nake ƙirga kuɗin nan da suke jikina da za mu je asibiti da safe, na gamari da su kai na suna min wani kallo ƙasa ƙasa suna magana. Na san cewa za su iya ce sace kuɗin nan na yi. Ai kuwa za su iya sace kuɗin nan kai idan na yi bacci. Ana cikin hakan ina bacci gefen Hajiya, dama na faki idon su ne kawai, sai na canza ma kuɗin wurin da na ajiye da farko. Cikin bacci ne na ji suna lalubata. Tarab na riƙe mata hannu na ce, "Lafiya Mari? Menene zaki zo kina duba ni?" Cewa ta yi tana biɗan wani abu ne da ta ajiye sai dai a daidai inda nake kwance. Na fahimci nufinta, kawai na gyara mata domin ta duba abinta. Ni kuma daga haka ban koma bacci ba kenan. Tashi ne na fara gyara mana gida, duk da wani abin da ya kamata na yi na yi sun, amma su ɗin sun kasa don son kai. Tun da safe muka ziyarci asibiti ne da hajiyarmu, inda Allah ya taimake mu mun ga likita da wuri, mun fito da wuri daga gida. Bayan aune-aunen da aka mata ne aka fahimci jininta ne ya hau, kuma tana sakaci da shan magani wadda likita ya ɗora ta a kai, don haka tana buƙatar a mata wasu allurori da ƙare ruwa. Tafiya kawai nake yi a hankali. In kuɗin da na zo da su asibiti nake takama da su, ina ganin za su isa, ashe ba ma abin da za su yi na buƙatar Hajiya. Zinai na yi karo da mutum a gabana, ‘yan kuɗin da suka zube a ƙasa ban ko kalli wadda ya sa na zubar da kuɗin ba, hankalina na ga kuɗin ne kawai da kuɗin magani, kada iska ya ja min su su rage yawa. Na duka kawai, shi ma yana taya ni kwashewa, sai da ya miko min kuɗin na ƙarisa haɗa su tukunna, sai na ji ƙamshin turaren Sharif ɗinmu ne Ahmad. Da sauri da mamaki hankalina ya dawo kaina, na duba gare shi, shine kuwa. Ni kuma daidai lokacin da yake miƙewa daga tsugunnan da ya ne domin kwashe min kuɗi, Hajiya tsohuwa tana bayan shi a tsaye da alamar bata jin daɗin jikinta ita ma. Ba tare da ya kallin bai ja hannun Hajiya don su wuce wurin likita. Lokacin da Hajiya ta ƙyalla ido ta ganni, bata san cewa ni ba ce, tambaya na take da mamaki, ya aka yi na biyo su asibiti tun da safe? Wa ya faɗa min suna asibiti? Sharif kuwa a zuciyar shi cewa yake, wannan yarinya yar wahalan kuma menene ya kawo ta nan da safe? Yarinya kamar wata aljana, duk inda ka bi zaka ganta. Can kuma sai ya tuno ko dai jinin nawa bai tsaya ba ne shine na zo ganin likita. Murya na da ya ji cikin Hausa wadda ba daidai ba ne, ina faɗa wa Hajiya tsohuwa cewa na kawo Hajiya ta asibiti ne saboda na da na same ta bata da lafiya. Saboda girmamawa da nuna kulawa na ji ba zan iya Wucewa na bar su shi da Hajiya tsohuwa ba. Duk da irin so da ƙaunar da tsohuwan nan ta nuna mini, sai na tsinci kaina da bin su a baya har zuwa ofishin likitan da za su gani. Bayan an yi ma Hajiya booking na likita ne da za ta gani, an yi komai da komai, muna nan tare da su. Na mance da cewa Hajiyarmu na asibiti. Takardar maganin da ke hannuna ya buƙata, na bashi ya karɓa ya dudduba, sai na ga ya wuce inda ake sai da magani ba tare da ya min magana ba. Ya siyo mini magani da ledar ruwan da za a ƙara wa Hajiya inda take buƙata. Inda take na kai shi. Hajiya na zaune gefenta a makure, duk ta komaɗe kamar ba ita ce Hajiya mai sharwali ba. Lokacin da muka je, kallon banza na gaya mata wadda sai da na tsargo da irin kallon da na ga yana mata, duk da je cikin ciwo ne, duk da ciwon da take ciki, amma bai tausaya mata ba saboda mugun halinta na cutar da ƙananan yara da ta yi ba tare da sanin iyayensu ba. Sai kawai na ji ban ji daɗin yadda na ga yana kallon Hajiya ba, saboda ai da nake ni da nake yar talaka kuma aikin da nake yi ya kamata a mutunta min ƴan uwana nema. San ni ban ma san cewa Ruƙayya ta faɗa masa abin da ke tsakaninmu da Hajiya ba tun a Madina. Ko yanzu ya san cewa ni ce zan wahala, shi yasa ya taimaka mata. Allah dai ya taimake ni, Hajiya ta warware cikin sosai. Ledodi ruwan da aka siya mata duk an zuƙe su a jikinta. Bayan kwana 2 aka sallame ta daga asibiti, ta ji sauƙi sosai. Kwana 5 ne ban je aiki ba, ina faɗa ma Hajiyanmu. Yau dai da na ga ta ji sauƙi, na ce mata to ta kula da jikinta, zan je gurin aiki don kada na yi laifi da yawa. Gashi na ɗauki lokaci ban je ba kuma ba tare da na nemi permission ba. Da na tunkari gidan dai, sannan na tuno da cewa Hajiya tsohuwa sun wuce kila, gashi ba mu yi ban kwana ba cikin daɗi. Ina asibiti da Hajiyarmu, ashe ba su samu wucewa a lokacin ba dan jikin Hajiya da likitan da ya tsai da su. Ina shiga na nufi inda Ruƙayya take aiki saboda mun kwana 2 ba mu haɗu ba a gida. Sau guda ta samu lokaci ta je asibiti duba Hajiya. Abincin da ta gama na taya ta zuwa babban falo don jerawa kan tebur. Zuciyata ina mamakin yawan abincin da ta dafa. Ban kawo cewa baƙinmu suna nan ba. Ina shiga falo na ga Mairo da Jamila na game tun da safe haka. Ɗakin Hajiya tsohuwa na nufa domin kewanta ya dame ni. Shakuwar da muka yi da ita a kwana biyun nan ta yi yawa. Sharif ɗinmu na zaune a ɗakin tare da ita, sai dai fuskan shi ba alamar wani waye sauƙi. Maganar da suke yi da Hajiya fuskokinsu a ɗaure yake. Da sauri na juya zan koma waje. Takari kenan fa. Murna da farin ciki da annishuwa da jin daɗi sun tabbata ga mutumin kirkin da tunanin hisabi ya hana shi tara dukiya ta hanyar haramun. Gaisuwan jinjina ga duk wanda ya fahimci ma'anar wannan labari da kuma wannan maganar da na yi. Gefen Hajiya na ɗan risina na gaishe ta da ladabi da biyayya. Zan ɗaga na wuce take tambaya ta jikin Hajiyarmu, inda take ce min taso zuwa duba ta. Ita ma likitan ya ce ta ɗan samu hutu tukunna, shi yasa bata zo ba. Sharif da ke zaune a gefe ya miƙe zai bar ɗakin. Barin zancen namu ta yi, ta ci gaba da magana da shi. Ta ce, kada ka ji abin, kada ka ce wani abin da ba shi ba, ka dai ji abin da na faɗa maka. Ka mai da hankali ka je Najeriya ka duba mahaifiyarka da 'yan uwanka. Zama a nan ba haka yake ba. Ka share gindi ka zauna a nan, ka manta da kowa naka, bai yi ba. Kasancewar ita ma uwa ce a gare ka, tana da haƙƙi a kanka don tana da buƙatar ganin ka. Mahaifiyarka ce, kar ka manta. Sai dai dan kaga ba ta magana akan hakan, hakan ba wai wani abu ba ne. Ka sani ba ta jin daɗi a zuciyarta. Sai a nan ne kuwa. Sannan batun waɗannan 'yan matan, ban amince ka kuskura ka haɗa zuri'a da su ba ko kaɗan. Yadda mahaifinka yake a tauye, haka za ka taso kai ma a tauye. Shi yasa ina jin cewa za a taho da su domin ka zaɓi guda daga cikinsu. Na ce da ni za a yi wannan tafiya, zan ga yadda za a yi wannan haɗin. In dai ba hakan ba, in ka ga an yi wannan haɗin, to ba da ba na raye ne. Kanshi ya ɗan sosa, ya ɗan jinginu da bangon ɗakin. Hawaye ne suke ƙoƙarin zubo mishi, yana riƙe su. Hannun shi a zube cikin aljihun shi kamar yadda ya saba. Ya ce, Hajiya, na faɗa miki ki kwantar da hankalinki, kwanan nan zan yi abin da zan yi. Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba sam. Na faɗa wa Abba da ita mamar idan ma haɗin zumunci suke so, ai akwai Surat, akwai Salisu, duk sun girme ni kuma ƴan uwana ne, a kai musu su aura. Hajiya tsohuwa da alama zancen ya mata daɗi, da yin Don murmushin da na gani a fuskanta lokacin da zai fita ya ce ma Hajiya, ina so zan zo Najeriya saboda ummina da ƴan uwana, sai kuma malam mijin ummina, ina son ganin shi sosai. To da dai ya fi maka wallahi, in ji tsohuwa take faɗin haka, har ya sa ƙafa guda zai buɗe labulen ƙofar take ce masa, a kula, a kula da kyautatawa ga duk wanda ke buƙatar hakan inda halin kyautatawa, saboda kyautata zumunci wani abu ne mai muhimmanci a wurin Allah. Na san kana iya ƙoƙari da yadda kake yi, to da Allah ka ƙara, ka ƙara, domin ladanka ya fi haka. Ka dinga ziyara, ka kula da mahaifiyarka da ‘yan uwanka, na faɗa maka wannan. Mahaifinka halin yanzu yana buƙatar ku, kaga ‘yan uwanka babu wanda ya san alƙiblarsu, uwarsu kuma ba ta son a yi zancen su ko kaɗan. Tana ƙara ce masa, mahaifinka Ahmadu kuma mahaifin mahaifinka yana da buƙatar kulawa sosai na mahaifinku, amma kaga mahaifin naku kwata-kwata baya kula da shi. Wannan matar tashi sam ba ta barin shi balle kuma yayi wani abu, ko a dama balle a yanzu. Bayan fitar shi daga ɗakin ne shiru ya biyo baya na wani lokaci. Fadima, na ce, na'am Hajiya. Na gode miki ƙwarai, Allah ya miki albarka. Ki ƙara kula da kanki, kin ji? Rayuwar wannan zamani dace ne, kuskure kaɗan zai iya jefa rayuwar mutum cikin wani hali. Hawaye yana bin fuska na, na ce mata na gode. Ta ƙara cewa zan yi wa Ahmadu magana akan ku dukanku, saboda na ji daɗin zama da ku ba kaɗan ba. Washe gari muna ji muna gani su Hajiya tsohuwa suka yi mana bankwana, suka yi sallama cikin ɓacin rai, don an so rabuwa da ba dan na so rabuwa da su ba kai. Mun ji daɗin zaman mu ba kaɗan ba, mun ji daɗin su. Motoci ne da 'yan rakiya da kayayyakin su ya tashi zuwa birnin Jidda domin ta nan za su tashi. Tun da suka wuce sai na koma wata iri, ba ni da kuzarin komai, zuciyata bata min daɗi ba ko kaɗan. To wannan takaitacce kenan. Yadda nake aiki a da da yanzu dai na rage sosai, na fiye zama gurin tsuntsayen nan na gidan, wadda Sharif ɗinmu yanzu ya zamo busy saboda wani business ɗin da suke yi tsakanin Dubai zuwa Najeriya. Akwai wani business ɗin da suka haɗa da kamfanin Abu Abdallah da ke Dubai, wadda Sharif ɗinmu shi zai kula da wannan business ɗin na ƙasashe guda biyu idan hakan ya samu. Mu dai a ɓangaren mu rashin zaman shi bai dame mu ba, saboda muna samun kulawa sosai a gidan, wanda ta kai yanzu har yunmu ita ma a nan take aiki. Ana ba mu abubuwan buƙatan mu sosai, ba mu aiki cikin wahala ko kaɗan, ba kamar da ba da muke yawon bara da kuma aiki a gidaje da kamfanonin mutane. Kuɗin aikin mu kuma zai yi albarka. Hajiyanmu tana samun kulawa sosai daga gare mu yanzu. Ina yawan kai ta ganin likita lokaci-lokaci. Hajiya Laila kuma tana iya bakin ƙoƙarinta ita ma yanzu. Mun kai shekara 5 ko 6 yanzu haka a Makka. Mun san ko ina a garin Makka, inda gida za mu koma ina jin da akwai kuɗin komawar mu. Sai dai yin fasfot ɗin ne matsala a gare mu, domin shugabanninmu na takari suna da ƙungiya ta musamman wanda duk wanda kusan wani motsin ɗan takari yana idanunsu. In dai ba kama mutum aka yi ba, to ba za su yarda mutum ya bar ƙasan nan kai tsaye ba. Sau tari dai sauri nake yi na ga na isa gidan aikinmu, saboda yau na ɗan tsaya na gyara mana gida. A lokacin da na isa na samu ma'aikatan gidan a ƙofar babban falon gidan ana musu jawabi. Sharif ɗinmu ne ya zo yana gari. A hankali na samu guri na tsaya don sauraron jawabin nashi. Daidai inda na iso na ji yana cewa lokacin zuwan mahajjata ya kusa, yana son kafin lokacin mu bar gidan, mu bar wannan gidan zuwa sabon gidan shi, inda yake so a ƙaro masa ma'aikata waɗanda za su rinƙa dafa masa abinci ana kaiwa kowane ɓangare na mahajjata. Wannan aiki sabon kamfanin su ne da zai ɗauki nauyin hakan ɗin. Daga ƙarshe ya ce za mu rinƙa zuwa, muna zuwa ƙarshen wannan wata za mu yi sabuwar uwar ɗaki, wato ma'ana zai yi aure zuwa nan da wasu kwanaki. Sai dai duk a wurin da na fi kowa farin ciki da zancen da na ji wai zai aure. Nan fa na tuno da maganar su da Hajiya tsohuwa na ranan. Bayan mun watse ne na ji ana ta kuskus na batun auren Sharif ɗinmu. Na dai san cewa ko ma wace ce matar za ta yi halin ƙwarai, tunda Saifuddin ɗinmu shi ma yana da hali mai kyau har 'yan uwan shi. Shirye-shiryen ayyukan da za a yi kawai na muke ta yi, kusan duk abin da za a buƙata an riga an tanadi komai na kayan aiki da za mu buƙata kala-kala an kawo. Ranar da waɗanda za su zo ɗiban aiki suka zo daga Dubai, ya kasance Sharif ɗinmu baya gari, amma dai yana hanyar shi ta shigowa Makka daga Riyadh. Baturen dai masu turanci ne, duk dai aka yi shiru don ba a fahimce shi ba. Gashi Almustapha baya gida, ya fita. Na zo wucewa na ga ana wannan dirama, na tsaya ina kallon su. Allah dai ya sa na fahimci abin da baturen yake nufi. Da sauri na isa gurin da suke, na bashi amsa a hankali. Tambaya na yake cewa nan ne gidan Sharif ɗinmu? Sai ya sake, sai kuma ya ce sun yi waya, ya ce mai ya zo nan ya jira shi, yana kan hanyar shi ta zuwa Makka. Na kai shi ƙaramin falo daga nan inda na ga ana sauke baƙi a ciki, musamman ma maza. Na bashi abin sha da duk wani abin taron baƙo. Wannan kenan. Har na juya zan wuce, baturen ya ce mini, ni sistan Mr. Lawal ne. Na ce mai a'a, ni mai aikin gidan ce. Bai yarda ba, dan dariya kawai na ga ya mini. A ɓangaren Sharif ɗin mu ai kuwa yana kiran layin Almustapha amma bai ɗauka ba, saboda ya bar wayan shi a gida ya je, zai dawo ba zai daɗe ba. Ran shi a ɓace, sanin cewa babu wanda zai tari baƙon shi dan baƙon nashi baya jin Larabci sai Turanci. Sai dai tuka steering motan yake yi cikin wani yanayi. Ya ƙara kira ba a ɗauka ba, ya daki steering motan tare da faɗin subhanallahi, saboda gani yake yi zuwa yanzu kam Mr. William idan bai samu taro mai kyau ba zai iya cewa akwai matsala ga wannan aiki. Bai san cewa Mr. William yana nan ya samu nutsuwa ba. Ni kuwa ban san ma ya fita ba, yana nan wurin tsuntsayen nan. Ni ma na koma kawai domin ba su abinci karo na biyu, sai kawai na ji yana wasa da akun da ke cikin keji golden. Dariya ya bani, nan muka dinga shiriritan turanci da shi, saboda na ɗauka bai gane me nake nufi ba. Amma mana dai magana ta ƙarƙare, sai watsawa nake yadda na samu. Ashe dai kusan duk abin da ya hakan ina ta shirme, na ɗauka shirme kawai nake ta yi, ashe turancin daidai nake yi. Muna cikin dariya da Mr. William da ke kwaikwayon akukuturu, sai ga Sharif ɗinmu a gabana, hannayen shi a wani yanayi, sai da na ji wani yanayi kullum dai cikin aljihun shi. Musabaha suka yi da Mr. William suna ɗan dariya, inda yake ba shi haƙurin matsalar delay ɗin da aka samu. Ya ce, "No, no, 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 ai ya samu tarba mai kyau daga little sister na, little sister ka." Ya nuna masa ne. A lokacin ina ɗan gyara wurin da abincin tsuntsayen nan ya zube a ƙasa. Kallo ya yi mini don bai san ni ɗin wace iri ba ce, amma dai na san cewa kallo na yake yi, kallon da kuma yake mini yana da wani ma'ana. Tun lokacin Mr. William idan ya zo to sai ya zagaya inda nake gurin tsuntsayen nan. Mun yi hira sosai, yana son yanda nake turanci na, yana sa shi dariya. Duk wani aune-aunen da za su yi game da inda za su je da komai na ma'adanansu sun yi kuma sun ci nasara sosai. Daɗi na da ubangidanmu wato Sharif, idan ya samu alkhairi duk wanda ke tare da shi sai ya samu, don haka mu ma mun samu kyauta sosai daga gare shi. Saboda nasarar da suka samu a wajen kafa kamfanin Abu Abdallah a Saudiyya da Najeriya. A lokacin da Mr. William zai tafi, sai da ya sa aka kira ni na ɗan mai turanci na kuma kai shi wajen akukutur suka ɗan yi hira da shi. Sharif ɗinmu da Almustapha suna tsaye suna kallon mu, sai shirme muke yi. Da zai tafi ne ya riƙe hannun Sharif ɗinmu yana masa magana game da ni. Tun daga lokacin da Mr. William ya tafi kuwa, kwanaki kaɗan shi ma Sharif ɗinmu ya tafi gida Najeriya. Almustapha ke faɗa wa mama, wai mama mai abinci, cewa Sharif ya tafi wurin iyayen shi, amma ba zai daɗe ba zai dawo, don an kusa fara azumi yanzu. Da wuri nake wucewa gida saboda duk aikin abubuwa sun yi sauƙi. Hajiyanmu tana kula da shan maganinta, sauƙi ya samu. Ina yawan kai ta ganin likita time to time. A halin yanzu jirgin Mangal Airline ne ya saukar da bakin Saudiya a Najeriya har da Sharif ɗinmu a garin Kano, inda suka sai da ya kwana a wani hotel ɗin da ke kusa da airport. Tun da suka sauka ya ɗauki drop sai Maiduguri, sai da ya kusa kaiwa state ɗin sannan Ya yi ma wani cousin brother shi waya wadda ake kira da Bashir, inda shi da Bashir suna shiri sosai da sosai. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba.